Dan Allah ki zo ki same ni a gidana, ina so za mu tattauna akan wani batu mai mahimmanci.
Gaskiya ka yi haƙuri, hakan ba abu ba ne mai yiwuwa. Ni zan kashe wayata ma sai an jima.
Hello? Hello?
Ana kiranki a waya.
Hello? Na ji, zan zo.
To, na gode sosai da kika amshi gayyatar nan tawa. Kuma na miki alƙawari insha Allah ‘yar uwarki ba za ta san abin da yake tsakaninmu da ke ba. Sai an jima.
Gashi kuma zan ɗan dame ki. Wai ni na je kasuwa zan je in siya nama, gabaki ɗaya ashe na bar kuɗin ma a gida. Shine na ce mishi zan turo ki, kin san abin kunya ne in ce a wani yanka min ina zuwa. Shine ce yanzu yanzu nan zan tura ki, ki je ki karɓa. Zo mu je ki karɓi kuɗi, ki ɗauki gyalen ki yanzu ki je ki karɓo mu.
Arziki da talauci dukkaninsu na Allah ne.
Na ji daɗin amsa wannan gayyata tawa da kika, kuma ba abin da zan ce miki sai zan ce miki Allah saka da alkhairi.
Amin. Dole na zo ai domin ka san ni na ma alƙawarin cewa na zo, kuma ka san kyan alƙawari cikawa. To shi yasa na zo, amma me dalilin kira na? Saboda ka san gaskiya ba na son yayata ta san na zo gurin ka, domin ka san ni ƴa mace ce kuma mu musulmai ne. Bai kamata a ce ina wa ƴa budurwa in zo gurin ka haka kawai ba.
Ai ni ma na kira ki ne ba da wani manufa ba. Abin da ya sa na kira ki shi ne, don Allah ko zan iya sani me ya sa yayarki tun daga ranan da muka haɗa ido da ita sai ya kasance gaba ɗaya ta ɗauki karan tsana ta ɗora mu, ba ta son ganina, in fact ba ta ma waya da ni. In zan kira ta sau dubu ba za ta ɗauki waya ba.
Gaskiya ban sani ba. Ban san dalilin ta na yin haka ba. Wataƙila tana da wani manufa ne kawai na daban amma ba lallai na sani ba.
Ko dan in zan iya canka ba wani abu ba ne, illa kawai sakamakon Allah ya yi ni gurgu, faƙiri, matalauci. To kuma a hakan na je gun likita, likita ya tabbatar min da cewa lallai zan iya haihuwa. And then kuma ina sana'a, ni marubuci ne na fina-finan Hausa.
Wai kana nufin ka ce min kana rubuta fina-finan Hausa?
Tabbas.
Lallai ko, to wani fim da fim ka rubuta?
Ni na rubuta Madrid ko Manchester, sannan kuma da Alwashi da ma wasu fina-finai da yawa.
Wai kana so ka ce min kai ne Ahmad Garba Shehu?
Tabbas kuwa.
Lallai kuwa. Ka san irin lokacin da na ɗauka ina so na gan ka ma ido da ido kuwa? Gaskiya ka iya rubuta fina-finai. Yau gashi na ganka cikin ruwan sanyi, don haka yau sai ka bani fina-finai.
Ai da akwai wasu sababbin fina-finai na ma da aka saki. Suna nan da Baƙuwar Fuska da Kurman Daji. Dan yanzu yanzu ma furodusan ya kawo min su. Don haka insha Allahu kamun mu gama abin da muke zan tashi in je in ɗauko miki.
Ai kafin ma mu gama, don kar ka manta, yanzun nan za mu tashi mu je ka bani gaskiya. Kaga in ka bani na sai na hannuna sai mu ci gaba da duk maganar da za yi.
To shi kenan tunda kin ƙosa.
Ɗan halak kenan. Gani nan ina ta faman kallon fim inda na karfa a wajen kaɗawa.
Allah sarki, kuma kin san na yi tunanin haka? Wani fim ɗin kike kallo yanzu a ciki yanzu haka?
Kurman daji. Amma ka sani, wallahi kuma ci ya bala'in burge ni sosai fa.
Ai ki saurari fina-finai na masu zuwa masu ƙayatarwa sosai.